Ya ce kuma uban ya ce wa in udtum udna, in aka sake maimaitawa za a sake irin wannan kalar. To yanzu misali ki kaddara yayyinta aka samu suka buge ta, za ta ce ita wallahi ba ta daina ba. Amma yanzu kanninta ne da yawa yawan su ta goya su, amma gashi sun zo sun jiga ta, kuma abun kunya ne a ce kanninta ne fa, su wani ne fa. Kaga kunya ya zama guda biyu, ga hukunci ga shi kuma kanninki aka sa. To ke ki ji yanzu a ce ke ne aka kaddara aka yi wannan, kun ga wannan hukuncin ɗaya tal da aka yi mata, duk wa'azin da aka yi ta cije, amma da aka yi wannan hukuncin sai ya zama ta yafi wancan wa'azin da baya. Ta tabbatar da cewa uban nan ba zai ƙyale ba, kuma wayannan kanin nata ba ta da yanda za ta yi da su. Aka kawo suka hukunta ta, yin wannan ɗaya yasa sai ta saduda ta daina wannan abin da take yi. To amma ka dubi bushewan zuciya na Banu Isra'ilawa, an kawo kala kaza na azaba, suka imani aka ɗauki, aka maimaita, suka imani aka ɗauki, amma har yanzu dai Allah ya sake wani alkawari cewa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alkawari da ku fa, cewa me? La tasfikuna dima'akum, ba za ku zubar da jinanan junanku ba, ba zub da jini. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fidda kawunanku daga cikin gidajensu ba. Thumma aqrartum, kuma kuka tabbatar da haka. Wa antum tashhaduna, kuka shaida, kun tabbatar musu cewa kun ɗauki wannan alkawarin, kun yi alkawari da Allah madaukakin sarki, kuma kuka sa shaida cewa kun yadda kun gamsu. Allah ce thumma antum haula'i, sai kuma ga ku kuɗin da aka yi alkawarin da ku, taqtuluna anfusakum, kuna kuma kashe kawunanku. Ta yaya? An yi alkawari ka a zubar da jini, kuma ko kuma kuna kashe kawunanku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fidda wani ɓangare daga cikin ku a cikin gidajensu. Wa in ya'tukum usara, ku kalli kalmomin da ya amfani shi a baya, thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum. Kaga Yahudawa ne aka yi Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa, wayannan nau'in guda uku. To su ne aka yi wannan alkawalin da su. Daman can a Madina akwai Ausu da Hazraj, wanda kabilu ne guda biyun Larabawa wanda ba sa ga maciji da juna, kullum fada ake. Za ka tashi a ce maka ana fada, me ya faru? Sai ce kakanninmu suka gadar man da wannan fada, ana gadan fada, mu gado muka yi, kakanninmu suka ban mana wannan. Da a maguzancin Larabawa akan kawai mace dan nan anguwan, yanzu an aka ce matan anguwan nan kaf a ce duka siyan anguwan nan kai da kanka, wata yar kofan doka ne, wata yar kofan kuyan bana, wata yar kofan gayan, wata ma ba yar gari, wata yar da Kano ma ka ɗauko ta, ko ba ka ba? Amma su wai dan nan unguwan ba zai tashi ya je cikin limanci ko kusfa ko gwargwaje ya nemo mata ba, ko kuma dan nan kabilan ba zai tashi ya je kabila kaza ya nemo mata ba. Za a ce a'a, ai mu bakininsu ba ne ba. Wani ya zo sabarta anguwanmu, ya zo ya to ku bige shi. A sanadiyyar wannan fa in aka bige su ma yan anguwa sai ai yan anguwa kaza ne mu tafi, daga nan sai a kulle yaƙi. Sai a shekara 100 ana yaƙi, sai a ce wai dan Allah wannan yaƙin me asali? Sai ce wallahi mu je ba mu sani ba, kakannin mu suka gadar mana, to mu je wurin wani, kai ya kai kaza ya faru, ce mu ma gado muka yi. Me ya faru? Ai asali akwai wata budurwa a kabilan suwa ne, dan kabila kaza ya zo neman ta, suka ce ba su yadda ba, aka buge shi, shine sanadin wannan yaƙin. Shekara 100 akan an zo samarta gidanku. Suka zo a magudancin nan, wannan ma sai to ai abun kunya ne ma a ce yarinyar su an yi fada ko akan ta ko kuma kaza, sai ya zamanto suna rufe matan in suka haifa. Dan aka haifi 'ya'ya mata, ko a riƙe ki a wulakanci ko a haƙa rami sai a burne ki. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushara bi ayumsikuhu ala hunin am yaduthuhu fi turab. Ni aka zo aka ce mutum an haifu, me aka haifa a ran mace? Wallahi mace ne ce tir. Haka musulunci shi ba ruwan shi da wannan misali, amma ko sai a ce amma ce eh wallahi tir, Allah kyauta. In sai ya da buya kamar mutumin mai mutunci a ce ya sata, ya kace gani kuma ta fasu. Duk inda ya yi za a ce wani ne fa kaza, aka ce yayi ce wallahi yau ta hada shi, wallahi ƙarya ne, sana'an shi ne dama. An wannan ce yau ta sa shi, wannan ce sana'an shi ne, an dinga fasara kala kala kenan. To haka fa aka haifan maka ya mace kake jin kunya, mutum ya buya can bai so a gan shi ya ce mace ne, kai ma nan Allah haɗa ka da bala'i. Da fa aka haife ki a gidan maguzancin Larabawa, da haka ake mutane. Ya tawara min alqaumi, tsoron ma shiga cikin mutane yake, min su'i ma bushira bihi, saboda munin abu da aka mai bishara, matan shi ta haifi mace. Shi yasa ba wasu da ce wai mu ne ko su ne, ta ka zaɓi wani ku ne ko su ne. Duk wanda aka haifa maka akwai alkhairi a cikin shi, ku roƙi alkhairin abin. Akwai wanda gidan gaba ɗaya mace ke riƙewa, Akwai wanda gidan gaba ɗaya namiji ke riƙewa, ba ki san wane zai taimaka miki bacin yayanki. Kina tabbata shi wata a cikin wanda ma kika raina, autan da kika haifa mace na ƙarshen haihuwanki, ita za ta riƙe ki da ke da mijinki da ƴan uwanki da ƴan uwan duka kaf dangin, ita kaɗai ne ginshiki. Ashe musulunci ba ruwan shi da wannan harkar maguzancin. A taƙaice dai suna fama da wannan tsakanin Ausu da Hazraj, suna fama da mugun yaƙi tsakaninsu. Su kuma wancan ƙabilun guda uku Larabawa suka yi hijira suka zo garin Madina, suka cimma ƙabilan Ausu da Hazraj. Su wancan Banu Nadir da Banu Kuraiza da Kainuka sai suka haɗa kai da wannan ɓangaren, su haɗa kai da Ausu, wancan su haɗa kai da Hazraj, kuma akwai yaƙi tsakani. Yanzu da wannan ƙabilan da wannan ana faɗa. To wanda ya zo shiga wannan ƙabilan, shi ma ayyukan nasu da mai faɗan da ake da wancan, dama akwai alkawali, in an zo yaƙan ku za mu tare muku, mu ma da ku haɗu da mu, in an zo yaƙan mu za ku me da ku za a tare a yaƙi. To su Yahuda wannan da suka zo garin Madina suka cimma wa'innan ƙabilun Ausu da Hazraj suna fama da yaƙi, sai wani ɓangare sai su ce mu muna tare da Ausu, an yi alkawari suka kashe juna, kasu fi da juna daga cikin gidajensu. Wanda ɓangare sai muna tare da Hazraj. To in aka zo yaƙi tsakanin ƙabilan Ausu da Hazraj, wa'innan Yahudawan da aka yi wannan alkawalin kasu kashe juna sai su taru da ƙabilan Ausu, wa'innan suna ƙabilan Ausu, wani suna tare da Hazraj. Ɗan ƙabilan wa'innan Yahudawan in faɗan ya tashi, ɗan uwanka za ka je sai ka kashe shi saboda yana tare da wa'incan, kai baka tare da su. Shi ma na can na Ausu sai ya zo ya kashe ɗan ƙabilan Hazraj tare da Yahudawan da suka zo tare da su daga garin Madina. A taƙaice ƙwarai bayan Allah, Allah ya yi alkawalin ka a kashe juna tsakanin wa'innan mutane Yahudawa, ka a fidda juna daga cikin gidajensu. Da suka je Madina suka haɗa kai da ɓangarorin guda biyu. Yanzu misali a ce da gidanku da can gidan ana faɗa, sai wata ta zo ta zauna a gidanku. Ai ina jin in za a yi faɗa, wani gida ya kamata taimaka ma? Gidanku da take zaune. Ita kuma wata je can gidan, in za ta taimaka ma wani gida ta taimaka ma can gidan. Yanzu da wannan baƙuwan da watan can baƙuwan sun zama abokan juna. Asali da ba abokan juna ba ne, kilan garinsu ɗaya, ƙabilansu ɗaya. A can garinsu an ce kasi faɗa, to yanzu saboda ta zo gidanku ta zauna, wancan ta je gidan wancan ta zauna, to sai aka ce to yanzu in an zo faɗa, wancan yar uwan naki da ta je gidan Tanko, in an tashi faɗa ki kashe ta. Ina fatan mun gane. Ita ma na gidan Tanko a ce in an tashi faɗa ki kashe wancan. Kun ga sun kashe junan da Allah ya hana su, kuma ka a fitar da su daga cikin gidajensu. Bayan an bar nan an ci nan da yaƙi, sai ki tashi da ke da wannan gidan da kuke fada, sai a ce ni na san gidan su.
من ديارهم يظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Ulaika karanta.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah ya ci gaba da bada labari cewa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhaduna. Wa idza akhadna mithaqakum, katina lokacin da muka riƙe alkawalin ku cewa la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinanen juna, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku riƙa fidda juna daga cikin gidajensu, thumma aqrartum, kuka tabbatar da hakan din, wa antum tashhaduna, kuma kuna halin shaidawa, kun shaida da hakan, an yi alkawali kun yadda ba zubar da jini, ba fidda mutum daga cikin gidan shi. Amma thumma antum haula'i, bayan hakan kuma kai ga kuka zamanto tuqatiluna anfusakum, inda aram ya fara karanta mana kuma dina akwai da iya cewa taqatiluna ko tuqatiluna, can tazaharuna alaihim ko tazaharuna, duka akwai riwaya wanda ya tabbatar da hakan nan. Thumma antum haula'i taqatiluna anfusakum, sai ga ku kawam kuna kashe kawukanku, wa tukhrijuna fariqan minkum, kuna fidda wani ɓangare daga cikin ku, min diyarihim, daga cikin gidajensu, Tazaharuna alaihim, kuna neman taimako alaihim akan su, ko kuma kuna neman tallafin wasu abokan gaba su zo su taya ku ku yaƙi wa'innan mutanen, bil ithmi, ta hanyar laifi, wal udwani, da ƙetare iyaka da ta'addanci. Wa in yatukum usara, kuma su wa'innan da kuka nemi taimakon wasu kuka yaƙe su, in suka zo muku a matsayin ribabbun yaƙi, tufaduhum, kuma sai ku fanshe su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, bayan tun asali kuma haramun ne, an haramta muku fidda su daga cikin gidajensu. Allah ya ce afatum bi ba'd kitabi, yanzu za ku yi imani da wani ɓangaren littafi, wa takfuruna bi ba'din, ku kafirce wani ɓangare. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu sakamako ga wanda ke aikata irin wannan cikin ku, illa khizyun fil hayatid dunya, face wulakanci da tabewa tun a gidan duniya. Wa yawmal qiyamati, ran da kuma za a tashi kiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za su tabbata za a koma da su zuwa ga tsananin mafi tsananin azaba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai zama rafkana ba game da abin da kasance kuna aikatawa. Allah ya ce ba su wannan sifan, ula'ika su ne allazina taraw hayata bil akhirah, wanda suka canja rayuwar lahira da na duniya, sun sai da lahira suka sai me duniya. Allah ce fala yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, kuma su din ba su da wanda zai taimake su. Allah madaukakin sarki ya dinga ba mu labarin Banu Isra'il, an musu abu kala kala. Wa idna takal jabal fawqahum, an sako da dutse za a buga musu, aka ce ku yi imani, suna ganin ga dutsen, wa zannu annahu waqi'un bihim, sun tabbatar mu cewa za a buga, suka ce sun yi imani, sai aka ɗauke dutsen suka koma. Aka zo aka ce Allah madaukakin sarki ya ba da labari ya ce kai zuciyanku fa ya fi dutse kaushi. Summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu kaswa, kaman dutse ta ma fi dutse kaushi. Sai Allah ya ce to daga cikin duwatsu fa akwai wanda lama ya tafajjaru minhu al-anhar, kaga an samu amfani a jikin me, a jikin dutse akwai wanda yake bubbugar da idan ruwa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, a ciki akwai wanda kan fashe ruwa ya fita. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi, a cikin duwatsu akwai wanda ke fadowa saboda ganin girman tsoron Allah madaukakin sarki. Dutse ya fado saboda ganin girman Allah madaukakin sarki da tsoron Allah madaukakin sarki, saboda ya san matsayin waye shi. Amma dan adam a zo a ce mai ga wuta ga aljanna, ya ce shi sam, shi ba wannan ne matsalar shi ba. Kai da kaga zaka bi manzon Allah, ka je ka bi shi. An turo Annabi Musa, shi ke gwagwarmaya da wannan Yahudin. Annabi Musa ya sha wahalar mutanen nan. Ka duba nau'in azabar da muka karanta a ran nan, wanda aka yi musu azaba kala kala nawa. Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal kummala wad dafadi'a wad dama, sai ce ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawmal mujrimin. Suka yi girman kai, amma duk wannan bai ce su wa'azi ba. Wani wallahi in aka zane shi ya daina kenan, ko ba ka ba? Wani zane shi kawai za ya daina, amma wani a buge shi ya koma, a buga ya koma, a yi buga ya koma. To zuciyar ta riga ta bushe. Annabi ya ce lokacin da kai wani laifi, za a ɗauko wani baƙin ɗigo sai a ɗiga a cikin zuciyanka, in ka tuba sai a goge. In ka sake laifi baka tuba wancan ba, a sake ɗigawa, a sake ɗigawa, a sake ɗigawa. Annabi ce sai ta zama kaman zuciyanka kaman baƙin gawayi. Mutum da ya zama to duk abin da kake gani ka ji kunya kun laifi, shi wannan ba matsalan shi ba ne. Akwai yanzu abin da wata kin santa za ta yi, ke in kika yi kilan a gidan ku ranar sai an kai ki asibiti, haƙƙanin ki sai an hada da shi a ce a buga ki. Mace ke mijinta tutsu, aka yi juyin duniya ta daina ta ki. Uban sai wani hukunci wanda kamar ya dan tsaurara. Mijin ya kawo ƙara, dukan shi take yi kuma ta fi ƙarfin shi duka. Ai ba kowane namiji ne ya fi ƙarfin kowace mace ba. Aka ce to aka tura iyayenta mata su yi mata nasiha. Aka yi mata nasiha ɗaya biyu, abu al'amari ya kasa, an kasa cimma matsaya. Aka tura wani babban yayin su yi mata faɗa, zage zage, zare mata ido, ta kasa. Ranar da aka yi na ƙarshe sai ya taso ya ce ma uban ga halin da suke ciki tsakanin shi da matan shi, zai rabu da ita. Aka kaka rabu da ita. A don haka insha Allahu yau za a kawo magani cikin gidan, da mutuncinta a cikin gidan aurenta da 'ya'yanta. Amma a gaban 'ya'yan ta bugi uban, bai kuma da yanda zai yi.
Ba su iya ɗaukan ma ubansu fansa ba, tunda waye ke bugun shi? Mamansu ne. Sai tara kanninta, aka samu kanninta majiya ƙarfi guda biyu, dukkaninsu wasu ma lokacin da aka yi wannan auren ba su da wayo. Aka ce ku je ku shiga cikin gidan, ku je ku buga ta. Ya samu manyan bulale ya ba su, kowa ya sa a cikin ajuhun shi. Aka fito aka tafi, suka shigo cikin gida, suka zo suka gaisa da matan gida. Ai sun ta ga yar uwansu, ai ta ga yar uwanta kuma kanninta ne. Ai cikin ɗaki za a shiga ai sirri ko? Ta shigo cikin ɗaki za a yi sirri. Matan gida dai in suka ji ihunta ba su kawo taimako ba. Da shiga sai suka sami da suka kulle ƙofa. Matan gida suka ji saƙon da ba irin shi kwakwalwarsu ya saba ba su ba. Aka ji baiwa Allah kanninta ne sun zo, wanda sun saba ganin su ana aiko su, gashi kuma yanzu ana jin ihunta a cikin ɗaki. Kusan dai aka yi mata mugun duka, aka tsatsaga jikin, suka yi mata. Ba a yin, ba ki yin sujuda ki sa nan naki a ƙasa, sai dai ki sa nan cikin kafan ne ya zama to yana nan, shine atraful qadamain. In kike sujuda haka ake so ki wannan kafafuwan ya zama to kin yi haka, ba kun ga ya haɗu ba, kar ki ware kafan ki haka a sujuda. In kika tafi kika sujuda na farko, kika dago na biyu haka, ma'ana in kika yi sujudan, wannan zaman da wannan bawan Allah yayi shine zaman da aka hana a cikin sallah. Kar ki sa gwiwanki a sujuda haka, ai kafafuwanki a sujuda su yi haka. Yanzu wannan zaman zaki haka da kafafuwanki ne lokacin da zaki je ina kina sujuda, haka ake san kafanki, kakki ware su haka zaki, haka namiji zai yi, zaki haɗa kafafun haka a sujuda. In kika ɗago sujudan farko, mallam kamar ba su hanguwa na baya, ka dan kare musu. In kika hango sujudan farko kika ɗago zaki zauna, sai ki lankwaye wannan kafan. Mallam ya mana kafan ka ɗaya arama. Kun ga yadda ya zo nan nan haka zaki zaunar da wannan kafan. Kin yi sujuda na farko, kika ɗago, sai ki zauna yanda ya hakan nan. Zaman da ya yi na farko kuskure ne yin wannan. In kika zauna haka, sai ki sake mi yunkurawa ki tafi sujuda na biyu, sai ki sake mai da kafansa haɗi yanda ya yi a farko. In kika ɗago zaki tahiyan farko, irin wannan zaman shi zaki a tahiya na farko, wannan zaman da yi shi zaki. Mai sallah raka'a biyu kamar sallar subahi, irin wannan zaman shi zaki a tafiyar sujuda da dawowa. In kika sake sujuda na biyu da dawowa, in kika zo zaki tahiya wanda zaki sallama a sallar subahin nan, wannan zaman shi zaki. In kuma sallah mai raka'a huɗu ne, kin yi tahiyan farko a haka, to raka'an ai tahiyan da zaki sallama sai ki haka. Ara mazabi mana kafan nan, to zauna akan kasan nan, turo wannan kafan, za mota wannan din, to zauna. Kun ga ya zauna a nan nashi misali. Shi wannan zaman da aka zauna akan kafa zaman tahiyan farko ne. Wannan zaman da ya zame kafan kuma annabi haka yake mu wannan kafan, ki kalli wannan kafan yadda yake, haka yake kafe wannan kafan. In ya sunkuyo watan nan ya zamo ta na, in ya zamo watan nan sai ya kafe wannan. Kun ga wannan ai ya kafe ta haka, ko ya kafe ko ya shimfiɗa ta. In yi haka ya shimfiɗa, ai ya kwanto wannan bai zauna kanta ba, wannan ma ya shimfiɗa ta, ko ya haka. Cikin biyun duk wanda kafanki zai iya cika kin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ki kafe a tahiyan ƙarshe ki zame wannan kafan ki zauna akan ƙasa, ko ki shimfiɗa kafan, duk wanda kika yi kin yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in kika miƙe kuma zaman ka na farko aran ma, in kika zo yin tahiya kika yi wannan, wannan gaskiya kuskure ne. Da a zaman sallah ba a yin wannan din, sai dai in kafanka akwai lalura. Inda lalura to wannan ba a saka a lissafi, amma kafanki lafiya lau zai markwadu, to ba kuma za ki wannan zaman ba. Wannan zaman mu gane in ma kina yin shi daga yau ki daina. Akwai zama mai wanda manzo Allah ya hana a cikin sallah gabaki ɗaya, daga ciki akwai wannan din. Ba a haɗe kafa a sujuda, ai ba a ware kafa, haɗewa ake yi. Daga yau in kina sujuda kina ware kafafuwanki, to sai ki gane wannan saba makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Haɗe kafan ake yi. Kuma annabi in zai sujuda, in zai ruku'u, yakan yi haka da yatsun shi ne, sai ya kama gwiwan shi, sai ya damƙa ya riƙe. In ya haka sai ya kama gam ya riƙe. In ya zo sujuda kuma sai ya ma hannayen shi haka, yatsun ya haɗa su haka misali, bai haka, ya haka a cikin sujuda, Ya tafi da yatsun shi haka, a'a, haka yake hada su. Kuma bai yin haka sallallahu alaihi wasallama, bai yin gundu, haka yake mai yatsun, sai ya sanya haka goshi ko kanshi haka saitin suna tare da wa? Da hannayen, hannun na haka, bai yin haka. Kuma annabi ya ce ba a yin haka a sujuda, ko da kin gaji ya zama to ki shimfiɗa hannayen ki nan gabaki ɗaya, ba a shimfiɗa wannan. Wannan zaman kare annabi ya hana, zaman duk wani mai dagi annabi ya hana a cikin sallah, ba a yin haka. Iyakan nan kaɗai ake da bukatan ki dobana a ƙasa. Ina fatan mun gane. Allah mana jagora. Addu'o'in da ake cikin sallah kamar da kuce subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh, wannan inda muka kwatanta haka zaki a sallan farali, haka zaki a sallan nafila, da duk azkar din da ake yi a farali shi ake yi a nafila. Ba samu annabi ya ce addu'o'in nafila daban da na sallan farali ba. Yadda yake a nafila haka yake a farali, haka yake ruku'u a nafila, haka yake a farali sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce yanda nike yin nan ku yi yanda nike yi. Ba wanda ya ce sallan mace daban sallan namiji daban. Allahumma sai dai akwai wasu abubuwa wanda musulunci ya ware ki da namiji, musamman a wurin shiga a cikin sallah. Namiji yana da wasu bambance-bambance wanda ke in kin yi an samu matsala a cikin sallah. Yanzu in mutum ya ga dama zai sawo wando kamar nan ya shigo cikin sallah, sallar shi ta yi. In ya ga dama zai sa rigar shi yankakkiya ya shigo, sallar shi kuma ta yi. Ke ko fa an ce ki rufe jikinki ne gabaki ɗaya. Ashe kin ga a nan ne aka bambanta ki da wa? Da namiji. Amma da tsayuwan da karatun da komai yanda namiji ya kaza ki. In kika tayi sallar subahi ba za ki rufe bakin ki sallah asirce ba. Yanda aran mana ya ke karatun Fatiha kowa na jin shi a unguwan nan, to in kika tashi sallah ke ma ki karatu yanda za ki ji yadda kanki. Ba ce sai an ji a ɗakin mamanki ba ko a ɗakin babanku yana jin lallakin ga kandi ta fara sallar subahi. A'a, abin da ake da buƙata karki karatu sallah a bayyane, sallan da ake a bayyane ki yi shi a ɓoye. Wannan kuskure matan mu suke gaskiyar lamari. Mace ta miƙe sallar isha'i sai ta riƙa karatun sallah a sace kamar tana sallar azhar. Sallu kama ra'aytumuni, waye cire ki a ciki? Har da ke kin shiga ciki. Yanda za a yi karatun Fatiha a bayyane haka ke ma za ki karatun Fatiha a bayyane. In mutum ya ce ya ji kina sallar isha'i kuma ya ji karatun, zai ce annabi ne ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda nake, kuma annabi a sallan azhar da la'asar a ɓoye yake yi, subahi, magariba, isha'i a bayyane yake yi. To ni na san in ji yadda annabi ya ce ma matan shi ku yi sallah ba irin kalan yadda nake yi ba. Ina fatan mun gane. Annabi ya ce ku yi yadda nake yi, zaki Fatiha a bayyane, zaki sura a bayyane, haka yake yi sallallahu alaihi wa sallama. A don haka wannan shine a taƙaice. In kika miƙe yin sallah ki wurin kwatanta hakan nan, kar ki kauce makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ba a yanzu kamar sallah azhar ba a rufe baki. Yanzu kamar yadda nake nan haka nace Allahu akbar sai in haka, kun ga alaman baki na ya motsa. In ne sallah a haka tunanin ban yi sallah ba. Ba a ban da bambanci da wanda ke tunanin aya. Tunani daban, karantawa daban. Karantawa da harshe ake yi. In baki amfani da harshe baki karanta ba, kin yi tunani ne. Kuma ba a kaddara tunani da me daidai da karantawa. Tunani daban, karantawa daban. Shi tunani ma Allah ma ya ce in ma din tunani ne ba a kama ka da abin da kai tunani matukan baka aikata ba. Kai tunanin zan aikata kaza, zan aikata kazan nan, sai ka ce to a in na aikata na saba ma Allah, to in tuba mana. Yana da bambanci da wanda ya aikata abin. Shi wannan istighfari zai yi na me laifin da yayi. Ke ko wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila, Allah ya ce tun da lokacin da muka ɗauki alkawalin ga bani Isra'ila cewa la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Tsakanin ɗa da iyaye akwai kyautatawa, dole za ka kyautata musu. Wa dhil qurba, haka nan makusanta, makusancinka akwai kyautatawa wanda za ka yi mai, wanda addinin musulunci ya tsara ka kyautata mai. Wal yatama, haka nan marayu, akwai haki na maraya a tausaya mai a jikan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ke taimaka ma maraya to za mu zamanto ni da shi kamar haka a gidan aljanna. Sai ya hada wannan yatsu haka. Malamai suka ce abin da yake nufi za ku hada anguwa ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka taimaka ma maraya baka yi ƙasa ba, Allah madaukakin sarki zai daga darajan kai, ya daga mutuncin ka, kuma ya gina maka gida a GRA Na sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan wal masakin, da matalauta. In mutum bayi da shi, kana da shi, ka taimaka mai, musamman halin da ake ciki a yau. Kai ka san gwagwarmayan da ake yi. Da yawa wanda suka iya rigan sallah bara, bana ba su iya ba. Duk da bara ana cikin corona, to yanzu ba coronan, amma an sa wata babban corona kuma a jikinku. Kaga bara a rufen an dan gungura a hankali, to yanzu a buɗan amma kuma ɗif, ba wani labari illa kalilun minna, sai 'yan kaɗan. Duk wanda ya kai labari bara, galibi bana bai kai labari ba. Wanda ya iya tanajin abincin Ramadana bara, bana galibi ba iya ba. Wanda ya iya ‘ya'yan shi kayan sallah kala uku bara, bana da ƙyar ake yin ƙwaya ɗaya mafi yawanci. Bara an sai takalmi, ki ce a ƙara wancan ya zama uku, to bana ɗayan ma da rufa-rufa za a yi. Ke ki kawo tallafi, babanki ya kawo, mama ta kawo, sannan a haɗa a sai miki takalmi ƙwaya ɗaya. Wanda ko bara kilin da tsohon shi kaɗai sai guda uku. Komi abin ya ciji. To haka ake gwagwarmaya a tufafi, haka ake gwagwarmaya a abinci da sauran harkar lafiya ga baki ɗaya. In ka ga mutum ya shiga cikin wani yanayi, ka samu ka dage ka taimaka mai, musamman wanda ka san bahi da shi. Allah ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗi magana mai kyau ga mutane, ku gaya ma mutane magana mai kyau. Kar ka faɗi magana wanda zaka cutar da ɗan uwanka. Duk maganar da zai fito bakinki ya zama to kyakkyawa ne, alkhairi ne. Annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah, ya imani za a tashi kiyama, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. In kika tabbatar wa cewa maganar da zai fito bakinki ba alkhairi ba ne, to ki yi shiru, ya fi miki zama alheri. Sai ki tunani, to yanzu in na faɗi maganar nan akan wani fanni, na tabbatar ma cewa ƙarya ne, to in kin faɗa me za ki more? Yanzu ni kika ba labari ta manta, amma sharri na kuma an rubuta. Sai ki ce tun da maganar nan ƙarya ne, to in cije mana, in daure, in haƙura, in bar shi. Wani mummunan magana a dandalin fira ake faɗe shi, wanda in kin yi shiru ba ki faɗi wannan magana ba, ba zai rage ma firan kima ba, ba zai rage ma firan mutunci ba. Za ki iya gane haka lokacin da ke shirin yin wani ƙarya ko ki ma wani sharri, a daidai lokacin sai Allah madaukakin sarki sai ya kawo miki kamewa da imani, sai ki ce kin bar wannan magana. Kina janyewa sai ki ga to ai barin maganan da kika yi bai sa firan ta yi na ƙasa ba. Hasali kuma ka ɗauko wani magana ka ce wane ya yi kaza, alhali kuma bai yi ba. To wanda ka gaya ma wannan maganan, in za a shekarar 50 yana kallon mutum da wannan maganan. Akwai magana da za a zo a ce maka wance tana kaza, ke ba za ki same ta da maganan ba. Sai ki zo ki gaya ma wannan, ki gaya ma watan can, magana ta dinga naso. Ita ana faɗin magana kanta ba ta sani ba, kuma asalin wanda ya faɗi maganan nan sharri ne. To ke da kake ga kirkiro maganan asali, lokacin faɗin wannan maganan shine ki ji tsoron Allah, sai ki shiru, ki gane cewa wannan maganan zai haifar miki da illa, ba ita kaɗai zai haifar mu da illa ba. Dindin mutumin da ka ci mai mutunci a duniya, wallahi sai an je filin kiyama ya ce ya Allah, akwai mutunci na a jikin wani akwatan mu. Me yasa? Ya ce ai wance a Ramadana ranar 16 ga wata ana sharwa ta ce magana kaza akai na, kuma sharri ne. Wallahi za a ɗauko a ce to hakinta da kika ci mata mutunci, yanzu an kwato haki an mika mata abinta. A da haka bayan Allah, in za mu faɗi magana kan mutane, mu dinga faɗin kyakkyawa. Wa aqimus salata, kuma a tsayi da sallah. Sallah ki shi akan lokaci, ki kuma yanda ya dace, kake kokofin kuciya. In za ki zo sallah, ana son ki nutsu a cikin sallah, ki kakkaɓe zuciyarki da duk wani shigul na gidan duniya, ki fuskanci Allah subhanahu wataala. Shi yasa annabi ya ce in za ki tsaya sallah, ka kalli inda za ka sa goshinka. Yanzu kika zo kika tsaya sallah, ki tabbatar ma cewa kafafuwanki sun fuskanci alkibla. Kika tsaya daidai, ki ɗora hannun dama akan na hagu, sai ki haka. Haka namiji zai yi, haka mace za ta yi. Annabi ya ce mu ɗaukacin annabawa ga baki ɗaya an umarce mu mu sanya hannun dama akan hagu, shine sai ki haka. Kin ga kin kama nan haka kenan, wannan yatsun ya zo kan gwiwan hannun nan haka misali, ko kuma ki haka, ki kama nan ki shaƙi. Wannan shi ake ce mawadu a larabci, wannan shi ake ce maqabdu. Ko ki kama shi haka, in kika yi haka yayi daidai, in kika yi haka yayi daidai, amma ba a yin haka, ba a ɗorawa a nan, ba kuma a haka. Galibi za ka ga ana haka, to wannan kuskure ne. Ba a sawa a nan, ba a sawa a nan, nan ake sawa. Ko ki sa a nan, ko ki shaƙe wuyan hannunki nan, ki shaƙe haka ko ki haka. Wannan shine karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mace haka za ta yi, namiji shi ma haka zai yi, saboda hadisin annabi je sallu kamar ra'aytumuni Usalli. Annabi ya ce yanda ko ga nake yin sallan ku yi irin shi. Sabon annabi tashi suke suna bibiyan juna, wani ya ce ku zo in koya muku yanda annabi ke yin sallah. Sai ya miƙe ya jaraba ya kwatanta ya yi, sai ya ce hakan nan annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallama. To in kika kaɓe zuciyarki ga baki ɗaya game da harkar duniya, kika kabbara sallah, kika ɗora hannunki, ki karanta Fatiha, ki karanta sura, abin da ya samu, sai ki ruku'u, ya tabbatar ma ruku'un ki bayan ki ya miƙe. Kaki doro, kaki sun koyar da kanki ƙasa, ka kuma ki ɗaga sama. Annabi baya sun koyar da kai ƙasa, bai ɗagawa kuma sama in yi ruku'u. Annabi kan miƙar da wuyan shi ne haka ta miƙe. Kaki haka da kai, ka kuma ki ɗaga sama, ki miƙar gadon bayan ki tabbatar ma cewa ya miƙe, wuyan ki shi ma ya miƙe ya tafi gabaki ɗaya. Haka in kika tafi a ruku'u, in kika ɗago, ki tabbatar ma cewa in kika je ki ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko ki ce subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. In kika faɗi wannan sai ki ɗago daga ruku'u, sai ki ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Sai ki sunkuya ki tafi sujuda. In kika tafi sujuda, ki tabbatar ma cewa kafafuwanki sun haɗu haka. Ina fatan mun gane, ba a ware kafa a sujuda, ka kafan ki ya ware, kafafuwanki tabbatar ma cewa kin haɗa kafafuwanki. Ko ba mu gane ba? Ta so kai mai ɗan ƙaramin jikin nan, har ma riƙe mana Qur'anin nan, zo su hango ka daga nesa. Yanzu wannan bawan Allah, kin ga haka? Annabi ya ce gaɓoɓi guda bakwai aka ce in yi sujuda a kansu. Ya ce da tafukan hannuna, da goshi, da hanci ƙwaya ɗaya. Fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan daga cikin su ake samu su imani. Allah ya ce wala kada atina Musa kitaba, haƙiƙa mun bayo annabi Musa littafin at-Taura. Wa kafaina min ba'dihi bir rusuli, bayan annabi Musa kuma mun dinga sa wasu annabawan. An yi annabi Musa, annabi ya ce ai su bani Isra'ila tasusuhumul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafa nabiyyun. Annabi ya ce su bani Isra'il annabawa ke shugabancinsu, in wani annabi ya kusa a kawo wani. Haka Qur'ani annabi Musa ya ce musu ko iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. An sanya annabawa cikin ku, ga annabta ga mulki, kuma aka baku abin da ba wasu daga cikin annaba halittu ba gabaki ɗaya. Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, muka baiwa annabi Isa mu'jizozi. Kaga su Yahudawa sun ce sun iman da annabi Musa ko, kuma ya Attaura ya ba da labarin zuwa annabi Musa, amma kuma sun kafirce mawa, sun kafirce ma annabi Isa. Shi ma kanshi annabi Musa Yahuda ba sun iman da shi ba ne. Wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, suka ce ba za mu yi imani da kai mu gasgata ka ba sai mun ga Allah kiri da muzu. Allah madaukakin sarki aka dinga sa musu ayoyi, amma duk bai sa sun hankalta sun yi imani ba. Sai Allah madaukakin sarki ce to muka biyo muka baiwa annabi Musa annabi Isa albayyinati mu'jizozi. Annabi Isa ya tada mutacci, wa tubri'ul akmaha wal abrasa. Annabi Isa zai warkar da abras mai ciwon fata, zai warkar da mai ciwon makanta, zai tashi wanda yake kwance ya ce tashi, mutacce ta da shi annabi Isa. Amma da me Allah ya ce bi izini, Ba wai da dabarar shi ba ne ko a mu'jiza ce Allah ya bashi. Kowane annabi an bashi mu'jiza, littafin shi daban, mu'jiza daban. Shi kuma na Allah Qur'ani shine littafin, Qur'ani kuma shine mu'jiza. To Allah madaukakin sarki ya ba annabi Isa bayyinat, mu'jizozi, wa ayyadnahu bi ruhil qudusi, kuma muka karfafe shi da ruhil qudus. Wasu malamai suka yi fasara guda uku, suka ce ruhul qudusi na'am ana nufin annabi Isan shi kanshi. Wasu suka ce ruhul qudusi a'a littafin Injila da aka bashi. Wasu suka ce ruhul qudusi shine mala'ika Jibril. Amma Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ce shi abin da ya fi zaba a nan gurin shine abin da ake nufi da ruhul qudusi mala'ika Jibril. A ayin ya tabbatar man cewa ar-ruh wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Kaga ruhan min amrina ana nufin wahayi. Kaga wasu malamai sun fassara ar-ruhu a nan gurin muka ƙarfe shi da littafi na wahayi wanda annabi Isa yake amfani da shi. Amma da Usaimin ce shi abin da ya zaɓa shine ruhu al-qudus a nan gurin shine Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibril. Aba kullama ja'akum rasulun, yanzu kawai duk lokacin da wani annabi ya zo muku bima la tahwa anfusukum, da abin da ranku bai muku daɗi ba, istakbartum, ku sa girman kai, fa fariqan kadzabtum, wani ɓangare ku karyata, wa fariqan taqtuluna, wani ɓangaren ku kashe. Duk lokacin da kika gaskiya kika karɓa, to kina da ɗabi'a irin na Yahudawa. Fa fariqan kullama bima la tahwa anfusukum mustakbartum, ba ana son zaɓin ki ba ne. Yanzu akwai abin da a ranki ba shi ke so a yi ba, amma haka Allah ya ce a yi, ko ba haka ba? Aisha matan annabi, yanzu in mace ta yi jini a wata, wannan jinin yana nuna cikan lafiyanki ne fa, alamar nasihatul mar'a, cikan lafiyanki ne wannan zuban jinin. In ya ga samu wata biyu baki, to ke kanki hankali ya tashi, iyayenki, mai gidanki, kowa hankalin shi ya tashi. Me yasa Aisha ta yi wata 3 ba jini? Dole za a bincika me dalili. Amma wata ki jini sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, ya danganta. Wata ta jini biyu a wata, wata uku take yi, wata ɗaya a wata. Wannan shine galibi mata sun fi yin jini galibi sau ɗaya a wata. Aisha tana da wafi jini ya zo, ɗabi'a ne wanda aka halicce ta da shi, amma sai ta ji ba shi daɗi ba. Kuma ita a san ranta me ya kamata a yi shine ta samu dama ta gama dawafin, ta gama aikin hajji ta gabaki ɗaya. To kuma Allah bai kaddara mata hakan nan ba. Kaga wannan wani abu ne wanda Allah ya halicce ka da shi. To yanzu akwai abin da yake ba shi ranka ke so ba, amma kuma shi ne musulunci ya ce a yi, dole za ka haƙura ka yi shi. Amma in ya zama to ka ce sai abin da ya mun daɗi zan yi, in na ga dama azumin nan, in na ga dama in ci abinci. Yanzu akwai wanda a yanzu ɗin nan bahaushe irinki, in wata ne zai ce shi bari ya tafi kudu, zan koma Fatakwal ko Legas ko kaza, in je in ci abinci na fa wanda zai takura mun. Wata rana wani ke ba mu labari ce wani yaro suna cikin bi azumi, sai ya zo dabar Hausawa a Fatakwal, suna zaune haka da rana tsaka, ya aka bare mai lemu yana sha, suna shewa da arna suna tafawa. Wani yara suka kawai suka dinga bugu, suka mai haddi, suka dinga bugu, sai ga wannan sanda ya zo ya aka ya sa aka kamo inda me fi faruwa, suka ce wallahi azumi muke yi, suna cin abinci da rana. To kai bawan Allah, za a yi suna azumi suna musulmi? Suka ce malam shi ma musulmin ne, musulmi ne. Ya ce to ni fa daga Kano nake, uwana Bahaushe ya ne nan da kaga wannan gashi aiki yau ni garin nan. Yasa aka daure mai yaron ya tafi da shi. Kaga wayan da yake son ya ma hukunci akan bugun, sai ya zama to su sun kuɓuta, shi wancan din shi aka ma hukunci, ita shi ma Bahaushe ne. To yanzu shi ba yana mai hukunci akan wai haddin shan azumi ba ne ba, a'a cin mutuncin masu azumi, suna azumi yana zuwa yana cin abinci a gabansu, yana musu izgili, suna tare da arna, ya musu wannan hukuncin. To kacci zamanto in kin ga dama ki yi, in kin ga dama ki bar shi, a'a dole kawai ki tau'an aw karha. Allah ya ce ma sama da ƙasa itiya tau'an aw karhan, sai suka ce me? Kalata ataina ta'iina, Allah mun ba da kai. Ke kuma ki ce wai Allah bai isa ba. Allah ya kare mu. Suka ce wa qalu qulubuna gulfun, zukatan mu a rufe yake, ko an faɗa ba ma ganewa, ba ma ji. Allah ya ce Allah ya tsine musu a sababin kafircin su, fa kalilan ma yu'minuna, kaɗan daga cikin su suke yin imani. Wannan gaira da dan yawa. Wannan take cewa wai shin ya halatta a samu mutum suna Abdulrashid? To gaskiya Ar-Rashidu ba sunan Allah ba ne, ba za a sa mutum suna Abdulrashid ba gaskiyar lamari.
Saboda Muhammad bin Salih Uthaymin ya kawo sunayen Allah, ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah da sunaye kyawawa, ta ku kira shi da su. Manzon Allah ya ce inna lillahi 99 isman. Allah na da suna guda 99. Wannan bai ce maka iyakansu kenan ba, ya ce maka Allah yana da sunaye guda 99. In kika haddace, kika san ma'aninsu, kika yi aiki da su, to Allah madaukakin sarki zai girma ke baki matsayin da annabi ya ambata. Amma dai Ar-Rashidu ba sunan Allah ba ne. Akwai sunayen da yake ba sunan Allah ba ne, kamar Abdurrashid ɗin nan, shikenan su ma Abdurrashid ba sunan Allah ba ne ba. Ana canjawa. Wando, abin da nake nufi shine abin da kilan take nufi, dogon wando ya halatta mana, babu wani dalili za a ce kake sa dogon wando. Shi dama ai abin da musulunci ya hana ki shine tabarruji, wala tabarrujna tabarruj jahiliyatul ula. Amma kuma kake sa dogon wando kuma ya matsa jikinki, kuma ya zamanto kamar yanda yanzu, kamar yanda bawan Allah nan yayi haka, kin ga rigan karama ce, gashi wandon, ki sa riga da wando haka ki fito haka, wannan kuskure ne gaskiyar lamari. Ba a yin hakan din, sai dai ki sa, in kin sa dogon wandon sai ki sa dogon hijabi sai ki rufe shi. Ke gaba da an ce ki rufe jikin ne, yudnina alaihin min talabibihinna zalika adna an yuhramna fala yudain. In kin sa dogon wandon sai ki sa hijabi sai ki rufe jikinki gabaki ɗaya. Ina jin ɗaya za ka ƙara ansawa insha Allah sun yi, ko akwai saura za mu yi ansa wannan? An haɗa mu wani buɗe mana. Na farko ke cewa wai za a iya wankan tsarki dole sai an fara daga sama ya kasa, ko za a iya fara daga ƙasa ya sama? Ma'ana a fara daga kafa, a fara wanke kafa, ai kaza kaza, a wuce gabaki ɗaya. Gaskiyar lamari ba a yi ta kafa, ta sama ake farawa. Wankan tsarki yana da kala guda biyu, akwai sifatu kamal, akwai sifatu ijza. Ma'ana za ki iya yin mai alola, ki alola guda biyu, ai ki alola cikakken alola, ki wanke kai, ki wanke jikinki gabaki ɗaya. Ana yin tsarki, ana yin niyya ne lokacin da mutum ya zo yin tsarki. In za ka yi wankan janaba, lokacin da za ka yi wanka, lokacin da ka zo tsarki, a lokacin za ka kulla niyyan yin wannan wanka din. Kin yi alolanki, kin wanke kaza, kin wanke kaza, kin wanke kai, to shikenan za ki kasa ne gaba ɗaya. Ko kuma a'a, in kika ga dama yanzu daga zuwa da botikin ki bayi, sai ki ɗibo, ga botiki a gefe, sai ki ɗibo ruwa sai ki zuba a kai, ki wanke kan, ki wanke, ki wanke, ki wanke wuya, ki wanke ko ina, ki dinga zuba kofi kina ɗaga kina watsawa, duk ki wanke jikin tas har zuwa ƙafa, ki wanke ƙafafuwan ki tas, kina miƙewa sai ki ɗibi ruwa ki kuskure bakin ki, ki shaƙa, ki face, sai ki je ki sallah da wannan alulan yayi. Yanzu kin yi wanka. In wancan gabobin ya baki wahala, wannan sifan in kika yi shi yayi. Ki ɗibo ruwan kawai, ki dinga ɗiban botiki kina kwarawa a jikin ki, wanke jikin ki tas. In kika wanke gabaki ɗaya har zuwa ƙafa, sai ki kuskure baki, ki shaƙa hanci, ki face, wannan yayi. Tambayar nabi yake cewa wai ana yin manafila kabli ko ba dai ana yi? In kika rikice dole za a gyara. Duk abin da ya karye sai an ɗaure yake me yake tabbata. To in ya karye sai ki gyara. In kika samu matsala a cikin tallan nafila za ki gyara kamar yadda in kika samu matsala a cikin sallan farali. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai da ansa abin da yake daidai da amfani da abin da muka ji. Allah madaukakin sarki kuma ya shirye mu, ya shirye iyalan mu gabaki ɗaya. Ba Allah, kamar yadda muke ta ji a baya ko a yan kwanakin nan, akwai yan uwanmu wanda aka kama, yan uwa mata, wanda kusan a yanzu babu wani ingantaccen magana na fitowansu. Ina jin da yanzu ba su fito ba. To gaskiyar lamari mu taya su da addu'a. Duk lokacin da dan uwanka ya shiga cikin fitina ka taya shi, kai Allah madaukakin sarki zai kare ka. Annabi ya ce in ka ga dan uwanka da wani bala'i to kai addu'a kuma ka taya shi addu'a. Alhamdulillah afani mim labtalaka bihi.
Wa faddala ala kathirin mimma khalaqa tafdila. Yanzu wannan da aka kama ta ai fitina ne, bala'i ne. Sai ka ce alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaki bihi wa faddalani zuwa ƙarshe. Ke ki wannan addu'an, sai kuma ki ce Allah ya kuɓutar da wannan baiwan Allah. Ke ma annabi ya ce Allah zai sa mala'iku su ce ke ma Allah ya kuɓutar da ki. Kin ga ce ba zo gidanku ba, amma sababin yin addu'an Allah ya kuɓutar da ita, sai kuma Allah ke kuma sai ya baki kariya. A da haka yan uwa, in muka yi musu addu'a hannu muna cin ribar addu'a, za ki samu lada kuma mala'iku su yi miki addu'a. A da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya kuɓutar mana da su, Allah kuma ya tsare mutuncinsu. Duk kasan an kama mace an kai ta irin wannan gurin, ku dinga roƙon Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya tsare musu mutuncinsu, Allah kai ya ba su daman da za su ci musu mutunci, Allah ya tsare musu lafiyansu, Allah ya ba su ikon kuɓuta a cikin sauƙi. Wanda suke da alaka da karatun nan, kama tun daga wanda ya shirya abin da masu bibiya akan ya tabbata, Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa da gidan aljanna, da mazaunan gabaki da Allah hada fusa kuma gidan aljanna. Wanda ya ba da wannan fili da ainihin kakanni mai gida da sauransu, Malam Muhammad Awwal Yalwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya lauta mai, ya haska kabarin shi ya faɗaɗa. Da wanda suke da hannu musan daga liman da masu harka da a jihunsu irin su Alhaji Bashir na gidan Alhaji na Asabi mai citta, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mai da aljanna, Allah ya shirya iyali. Shi kuma tsohon Alhaji na Asabi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mai, Allah madaukakin sarki ya haska kabarin shi. Ga malam Sabitu shi ma na gidan mai cittan shi ma, amma duk da wancan mai cittan daban, wannan mai cittan daban, masu cittan guda biyu ne, na Sabitu daban, na Alhaji Bashir daban. Shi ma Allah ya ji kan tsoho, Allah ya shirya mai abin da ya haifa, shi ma Allah ya shirye shi, Allah ya shirye iyali, Allah ya shirya mai shirya iyalanmu. Wanda muke da sun marasa lafiya asibiti, Allah ya ba su lafiya. Kwanaki na gaya mana akwai yar uwanmu da za a yi aiki a kafa, Allah ya kaddara an yi aikin. Yanzu abin da ya rage mu taya ta adda Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa aikin lafiya ya tabbata. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Mu da muke nan muna ganin lafiyar mu, cutar da ke cikin ba mu sani ba, Allah ya yi mana. Wa'anda suke da ciki, Allah ya ba su ikon saukewa lafiya, Allah ya cire musu zulumin cikin da wahalan haihuwan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Allah ne ta ba da, ta ce akwai wani ɗan uwa na buƙatar addu'a, a sa shi a addu'a.
Wata baiwan Allah ta kawo 200, aka ce a fahimta na a saka asusun marayu kenan, tunda masallacin nan ita ma tana da asusun marayu. Ta ce a taya ta addu'a kan wannan uwanta ko Yake bukatan addu'a.
Eh, yana buƙatar addu'a.
To fatan mu Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da wannan zaman, Allah ya biya bukatun shi na alkhairi. Abin da yake nima gurin Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya biya mai. Abin da yake da shi na damuwa, Allah ya yaye mai. Dukkanin mu Allah madaukakin sarki ya dafa sakun mu aljanna, Allah ya yaye mana damuwar mu, Allah ya biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.